Cikin kwanakin nan gwamnatin Najeriya ta fitar da jadawalin jihohi 33 wanda ke da hasashen cewa za a yi ambaliya cikin wayannan jihohi. Wannan ba aiki da ka ba, akwai hukumomi na gwamnati wanda aikin su ne yin hasashe bisa ga aiki da tauraro, wato satellite, su gano tantance inda za a iya samun ambaliya. Muna fuskantar yanayi na ambaliya bisa ga dalilai makamancin haka. Akwai uwa uba canjin yanayi, yadda cikin shekarun nan mutum ba zai ka'ide lokacin da ruwan sama zai zo kuma lokacin zai ɗauke ba. Bisa ga shekarun baya daga irin aka iya ka'idawa daga watan 4 zuwa watan 10. Sannan kuma akwai kuma rashin magudanar ruwa mai kyau a kasashenmu, manya-manyan biranukanmu akwai matsala na magudanar ruwa masu kyau. So uwa uba har yanzu akwai rashin wurin zub da shara. Ana samun matsala sosai ana wurin zub da shara, yadda in ruwan sama ya zo ko ruwa ya zo, sharan nan zai blocking ruwan nan yadda zai shiga cikin gidaje da kuma inda ba so ya shiga ba. Akwai uwa rashin tsari na birane, ba a bin doka yadda tsarin birane ya kamata a bi dokan. Ana yin gine-gine akan yanayin magudanar ruwa. Sannan daga ƙarshe, daga cikin damuwoyin da ke kawo mana ambaliya cikin kwanakin nan akwai magana na tsara itatuwa, yadda ake sassara itatuwa ake gawayi da shi ake barna cikin dazuzzukan mu, babban dalili ne da ke kawo mana ambaliya a kasan nan. Al'umma su ya kaucewa ambaliya suna zub da shara a magudanar da ya kamata zub da shara, ana kiyaye zub da shara cikin magudanar ruwa, ana bin tsari na birane yadda ba a gini akan hanya da zai tatse magudanar ruwa ba, zai hana ruwa gudu. Sannan kuma za a iya gina dam wadda zai kawo ɗauki rage tsanani na ruwa da ke fito daga dam dam da musamman ana maganan addam a ɗashin Hausa, wanda zai kawo rage raɗaɗi na ruwa da ke fitowa daga Kamaru. In har haka ya samu, sannan ana kara faɗakar da al'umma, musamman irin wanda aka sanar yanzu akan za a samu ambaliya wannan shekara, to ya farkar da mutane daga barci. Irin idan hakan nan hannuka ne mai sanda ga al'umma wanda zai iya farkar da su bisa ga yanayi na ambaliya.